مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا.
To ka duba wannan jarrabawar, yanzu sai ga waya a hannunka, duk fitsarar duniya a ɗakinka da ka kunna ka gani. Haka ne ko ba haka? To da ka samu wani zai ma tashi yayi wa'azi, yayi nasiha akan tabarruj, yayi nasiha akan kaya da ake fita da su ba kyau, amma zai koma ya buɗe wayansa ya kalli bulufin ko wani abu. Da wadda ke kallon bulufin ko yake kallon fina-finai na batsa a wayarsa, meye bambancinsa da mai zuwa bayan gari? Babu. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa? Jarrabawa ce. Kana juyawa sai ka juyo kan wata baɗala. Jarrabawa ce. Kana dannawa kana kallo. To yin tsoron Allah ka ya fito fili. Jama'a mun fahimta? Hakan Ubangiji yake. Kuma waɗannan zunubul khalawat suna daga cikin laifuffuka mafiya haɗari akan musulmi, musamman ga wadda ya bayyanar wa jama'a shi mutumin kirki. Jama'a mun fahimta? Idan mutum gama garin mutane ne, Annabi ya ce kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Kowane mutum daga cikin al'ummar mu in dai bayi bayyanar da sabon Allahnsa, Allah zai iya mishi afuwa akan laifin, sai dai wadda suke bayyanarwa. To amma daban ne da wadda ya bayyana ma duniya shi mutumin kirki ne, amma daidai yake da waɗansu fasikan a ɓoye. Hadisin Sauban, al-Imam Abu Dawud ya fidda hadisin, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin ka amsali jibali Tihamata biban. Annabi ya ce wallahi dangane zan san su waɗansu mutane a cikin al'ummata. Annabi ya ce in na gansu dangane su, ya atuna yawmal qiyamati bi hasanat, za su zo da ayyukan arziki, ayyukan ƙwarai ranar alkiyama. Annabi ya ce ka amsali jibali Tihamata bidan, kai ka ce manya-manyan duwatsun Tihama ne farare kal. Annabi ya ce haka mutum ɗaya zai zo da curin manyan ayyuka na alkhairi kamar manyan duwatsu. Fayyaj'aluha Allahu, fayyaj'aluha Allahu haba'an mansura. Allah sai ya kaɗe aikin ya lalata shi, sai ya zama ƙura, sai ya watsi, yadda ake ma waɗanda suka yi shirka da Allah. Faja'alnahu haba'an mansura, aikin sai a lalata shi, a daidaita shi. To waɗannan ma idan sun zo da nasu, Allah sai ya lalata aikin, sai ya tarwatsa aikin, aikin sai ya lalace. Gashi an zo da shi, gashi kuma ya lalace a filin alkiyama. Fakala Sauban, sai Sauban ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, sifhum lana, jallihim lana. Ya ce ya manzon Allah, sifanta mana su, fayyace mana halin waɗannan mutanen dalla-dalla, Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam, don kar mu zam irin su ba mu sani ba. Fakala alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya ce amma innahum ikwanukum. Ya ce kai ka ɗauka waɗansu bare ne a can? Annabi ya ce ai ‘yan uwanku ne, wa min jildatikum, jinsin ku ɗaya, wa ya'khuzuna min al-layli ma ta'khuzun. Annabi ya ce har sukan yi qiyamul layli yadda kuke qiyamul layli, walakinnahum, sai dai su, idza khalau bi maharimillahi, daga inda suka keɓe ga su ga sabon Allah, in tahakuha, Annabi ya ce sai su tsunduma cikin sabon Allah. Amma lokacin da suke bayyanar jama'a, iya abin da suke nuna wa mutane salah, iya abin da suke nuna wa mutane alkhairi, amma me ke faruwa da su? Suna keɓanta da sabon Allah. Ai mun karanta hadisin wannan malami da Annabi ya ba da labarinsa a cikin Bukhari, al-Imam Bukhari ya fi da hadisi wanda za a je da shi wuta, a jefa shi a wuta. Yuja'u bir rajuli yawmal qiyamati, za a zo da wani mutum, Annabi ya ce ranar alkiyama, fa yulqa fin nari, sai a jefa shi a wuta, fatandaliku bihi aktabuhu, idan ya fada sai cikinsa ya fashe, kayan cikin sai ya taru a ɗaya, sai ya mai turki, ba zai iya jan kayan cikin ya tafi da shi ba. Fa ya duru biha kama ya duru himaru bi rahabu, sai ya yi ta kewaye kayan cikin yadda jaki ke kewaye injin mazarkwaila. Fa yajtami'u ahlun nari alaihi, yan wuta sai su yi cuncurundu a kan shi, su ce ai fulan, ala gafarta malam, Alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ma sha'anu? Da su ce, me ya faru malam? Ba kai ne kake umurtan mu da alkhairi, kake hana mu mummunan aiki ba? Kala bala, sai ce haka ne, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati, ina umurtan ku da alkhairi, ya ce ba na yi, wa anhaakum anil munkari wa atihi, duk abun da nake muku wa'azi ba kyau, ni ina zagayawa na yi abun, ina dai gashi a wuta. Ba fa wa'azin ne bai daidai ba, su ma 'yan wuta sun ba da shaida, ya umurce su da alkhairi, ya hana su mummunan aiki, me ya kai shi wuta? Shi da kansa ya ba da amsa, ya ce abin da nake cewa ku yi ba na yi, abin da nake hana ku ba na hannuwa. Jama'a mun fahimta? Wannan shine tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah ciki da bai, ka zan mai tsoron Allah ciki da bai, ka kiyaye dokokin Allah, ka yi da'a ma.
إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية.